To wannan shine fitaccen ɗan siyasa wanda aka fi sani da Kassoum Moctar, kuma shine ministan wasanni na wannan ƙasa ta Nijar, wanda a yanzu haka yake fuskantar barazana na tsigewa daga kan kujerarsa ta ministan wasanni na wannan ƙasa ta Nijar. To Kassoum Moctar yana fuskantar wannan barazana ne na tsigewa da kan kujerarsa ta ministan wasanni na wannan ƙasa ta Nijar ne tun bayan da shugaba Bazoum ya ɗauki matakin naɗa Alhaji Ibrahim Yakuba, shugaban fartin MPN Kiishin ƙasa, a matsayin ministan makamashi na wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma ko shakka babu tun bayan da shi shugaba Bazoum ɗin ya ɗauki matakin naɗa Alhaji Ibrahim Yakuba a matsayin ministan makamashi na wannan ƙasa ta Nijar, za a iya cewa wannan abu bai yi wa shi Kassoum Moctar daɗi ba. Wanda kuma har ta kai Kassoum Moctar ya gaza ɓoye rashin jin daɗinsa a zuciyarsa, wanda har ya bayyana shi a fili ta hanyar ƙin halartar taron ministoci wanda ake yi duk mako a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To akwai taron ministoci dai wanda ake yi duk mako a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma shi shugaba Bazoum shi ne yake jagorantar wannan zama, wanda kuma shi Kassoum Moctar yana ɗaya daga cikin ministocin da suke a halartar wannan taro duk mako, wanda kuma a wannan makon bayan da shi shugaba Bazoum ya naɗa Alhaji Ibrahim Yakuba a matsayin ministan makamashi, aka gaza ganin fuskar shi Kassoum Moctar a wurin wannan taro, wanda kuma wata jarida ta wallafa wannan rashin zuwan shi Kassoum Moctar baya rasa nasaba da naɗin da shi shugaba Bazoum ya yi wa Alhaji Ibrahim Yakuba a matsayin ministan makamashi na wannan ƙasa ta Nijar. Wanda jarida ta wallafa cewa shi Kassoum Moctar tun farko baya goyon bayan shugaba Bazoum ya naɗa Alhaji Ibrahim Yakuba a matsayin ministan makamashi na wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma sanin kowa ne cewa Alhaji Kassoum Moctar ɗan siyasa ne wanda yake da zafin adawa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma sanin kowa ne cewa shi Alhaji Ibrahim Yakuba ya fito ne daga ɓangaren jam'iyyun adawa. Wanda kuma za a iya cewa hakan shi ne sanya shi Kassoum Moctar ya nuna rashin jin daɗinsa na naɗa shi Alhaji Ibrahim Yakuba a matsayin ministan makamashi na wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma har ta kai ya gaza ɓoye wannan rashin jin daɗi nasa a cikin zuciyarsa, har ya fito ya bayyana shi a fili ta hanyar ƙin halartar taron ministoci da ake yi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai fa bayan da dukkanin ministocin wannan ƙasa ta Nijar suka haɗu a wannan zaure wanda ake tattaunawa na majalisar ministoci na wannan ƙasa ta Nijar, a nan take da aka ga da shi shugaba Bazoum bai ga fuskar shi Kassoum Moctar a wannan wuri ba, ya kira Kassoum Moctar, kuma a yanda rahotanni suka bayyana, sun bayyana cewa shi shugaba Bazoum ya nuna rashin jin daɗinsa ga shi Kassoum Moctar, kuma ya yi masa faɗa sosai, wanda kuma wasu rahotanni ma sun bayyana cewa ya yi masa barazana na tsige shi da kan wannan kujera idan har ya sake a maimaita ƙin halartar wannan taro da ake yi na mako-mako. Wanda kuma tuni dai ita jaridar ta tabbatar da cewa shugaba Bazoum ɗin a wannan kiran waya da iwa shi Kassoum Moctar, wanda ya nuna mara rashin jin daɗinsa, ya kuma yi masa barazana da tsige shi da kan kujerarsa idan har ya sake maimaita irin abin da ya nuna a wannan lokaci, to ko shakka babu a shi shugaba Bazoum zai tsige shi da kan wannan kujera tasa ta ministan a wasanni na wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai bayan da wannan rahoto ya fita, a wasu makusanta na shi Kassoum Moctar sun buƙaci da ya maka wannan jarida a gaban kotu domin dai a su wannan gidan jarida su zo su bayyana ba'asi na wannan bayanai da suka wallafa, wanda suka ce shugaba Bazoum ya kira shi a waya ya kuma yi masa barazana na tsige shi da kan kujerar ministan wasanni na wannan ƙasa ta Nijar. To masana dai harkokin siyasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar suna ganin ba abin mamaki bane idan shi Kassoum Moctar ya nuna rashin jin daɗinsa da naɗin da aka yi wa shi Alhaji Ibrahim Yakuba. Ba da koyo ba, sanin kowa ne Kassoum Moctar ɗan siyasa ne mai zafin adawa a cikin wannan ƙasa ta Nijar, kuma ɗan siyasa ne wanda yake duk wanda yake a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya san cewa ba a ga maciji tsakaninsa da sauran jam'iyyu na adawa, wanda a mabambantan lokuta ma ana ganin yadda shi Kassoum Moctar ɗin yake fitowa yake nuna damuwarsa a duk lokacin da su ɓangaren jam'iyyun adawa suka soki gwamnati ko kuma suka faɗi wani abu wanda ya shafi gwamnati.
To a yanzu haka dai shi Kasim Mukhtar yana fuskantar barazana na tsigewa daga kan kujerarsa bayan da shugaba Bazoum ya ɗauki mataki na naɗa Alhaji Ibrahim Yakuba a matsayin ministan makamashi na wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma hakan bai yi wa shi Kasim Mukhtar daɗi ba.